Ƙarfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16 da kuma 25.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da safiya da fatan mun tashi lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Hukumar DSS ta ba da belin shugaban ƙungiyar ƙwadago na Najeriya mintoci kaɗan gabanin cikar wa'adin da ƙungiyar ta ba da na sakin sa. Wani jirgin ruwa ɗauke da 'yanci ranar sama da 150 ya kife a gaɓar ruwan Senegal. Hakanan za ku ji cewar ƙungiyar EU ta buƙaci Iran, wato na binciken kan baiwa, wato na binciken Iran kan baiwa Rasha makaman da take amfani da su wajen kai hari a Ukraine. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumar tsaro ta farin kaya a Najeriya DSS ta ba da belin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar Joe Ajaero mintoci kaɗan gabanin cikar wa'adin da ƙungiyar ta ba da na sakinsa. Ga dai ƙarin hasken da Comrade Nasir Kabir, sakataren tsare-tsaren ƙungiyar, ya yi mana game da matsayarsu na kama shugaban nasu.
Zai tafi wannan taro, muka raka shi airport. A nan hanya inda jami'an tsaro suka zo suka kama shi suka tafi da shi. Ba mu san inda suka kai shi ba. Mun yi ƙoƙari mu ji memaye ma yi, duk dai babu hujja. Sai muka gane cewa sako ne wannan da uban gidansu yake tura su, wato gwamnati suke yi. Saboda abin da zai baka mamaki ya baka kunya, jami'an tsaro yanzu a Najeriya sun zama to 'yan anshin shata, kuma sun zama wato karan farautan gwamnati. Abin da muka sani shine Ajaero dai jajirtacce ne, ya fito ya yi tir da batun ƙarin man nan da aka talaka da wannan ukuba da ake sa talaka Najeriya da kuma zalunci da ake wa ma'aikata. Mutanen nan suna so ne wai ƙungiyar ƙwadago ta yi shiru ta daina fafutuka wa mutane. Yanzu aka fara, kuma wallahi wannan bai ba mu tsoro. Ko muna gaya jami'an tsaro in ƙarfi za su nuna su tafi jihar Zamfara ko Sokoto ko Kebbi ko na abu inda yan ɓata gari suke. Ba jajirtacce shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa irin wannan ba. Kuma tuni dama mun aiki jihohin mu 36 su zauna shirin ko ta kwana da kuma ƙungiyoyin mu sama da 70 da wani abu. Insha Allahu za mu ɗau matakin da kada 'yan Najeriya su kuka da mu.
Comrade Nasir Kabir, shugaban ƙungiyar, wato sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadago a Najeriya. Jami'an tsaro na farin kaya na DSS a Najeriya sun kai samame ofishin ƙungiyar Serap, wacce ke ƙoƙarin tabbatar da adalci da daidaiton tattalin arziki a ƙasar. Duk da cewa babu cikakken bayani game da samaman da DSS ta kai ofishin da ke Abuja, amma ƙungiyar ta Serap ta fidda wata sanarwa a shafinta na X da ke tabbatar da kai samaman, inda ta buƙaci shugaba Tinubu da ya jawo hankalin jami'an DSS game da barazana da tsoratarwa da kuma cin zarafin al'ummar ƙasar da suke yi. 'Yan bindiga sun yi awon gaba da mutane biyar da suka hada da jami'an kiwon lafiya da marasa lafiya da kuma wasu manoma uku a yankin Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Ɗaya daga cikin shugabannin al'ummar yankin Birnin Gwari, Alhaji Zubairu Abdurra'uf, ya mana ƙarin bayani game da yadda al'amarin ya faru.
'Yan bindiga sun kutsa kai garin Kuyallo, layin Dawata kenan, inda suka je karamar asibiti, wato primary health care, suka ɗauki ɗaya daga cikin ma'aikatan asibitin, mace guda ɗaya, da kuma wata mata da ta je awo. Sai dai kuma sauran ma'aikatan sun arce da ke wannan asibiti. Saboda haka da ita mata da ta je awo da ita kanta ma'aikaciyar lafiyar, dukkansu suna ɗauke da juna biyu. Akan hanyar 'yan bindiga na fita daga wannan wuri, lokacin da 'yan sa kai suka bi su, sun gamu da wasu manoma waɗanda suke a gonakinsu, suka kwashi waɗannan mutane guda uku, jumlatan mutane guda biyar. Haka waɗannan 'yan bindiga suka tafi da su a wannan lokaci. Bayanai da muka samu daga su 'yan sa kai da kuma al'ummar wannan gari, ainihin 'yan bindigan sun yi ƙoƙari ne su je makarantar sakandare ta Jeka Ka Dawo da ke Kuyallo, to kuma sai suka yi rashin sa'a, ɗalibai ba su ga sun koma ba, to shine suka je wannan asibiti suka ɗauki waɗannan mutane.
Alhaji Abdulra'uf Zubairu, ɗaya daga cikin jagororin al'ummar yankin Birnin Gwari kenan. To a wani labarin kuwa, mazauna garin Moriki da ke yankin karamar hukumar Zurmi a jihar Zamfara na cikin fargabar fuskantar farmaki daga wajen ɗan bindiga Bello Turji bayan karewar wa'adin da ya basu na biyan harajin naira miliyan 30. Wani mazaunin garin, Isyaku Moriki, ya shaida jaridar Premium Times cewa zuwa safiyar jiya Litinin mazauna garin sun gaza tara waɗancan kuɗaɗe da Turji ya ɗora musu. Rahotanni sun nuna cewar da farko dai Turji ya nemi Mutanen garin na Moriki da su haɗa masa naira miliyan 50 sabida zargin su da ya da haɗa kai da jami'an tsaro wajen kashe dabbobin mutanensa. To a jamhuriyar Nijar kuwa, gungun ƙungiyoyin fararen hular jihar Agadez Gosrax ya ta sha alwashin maka kamfanin ƙasar Canada Global Atomic da ke haƙo uranium a yankin gaban kotun tarayyar Afirka bisa zarginsa da kasa cika alkawuran da ya ɗauka na kare muhalli a yankin lokacin da yake gudanar da ayyukansa. Wannan mataki dai na zuwa ne bayan da ƙungiyoyin suka gaza samun nasara a gaban kotunan cikin ƙasar ta Nijar. Alhassan Barka shine shugaban ƙungiyar, ga kuma ƙarin hasken da ya mana.
Abin da muke fi mahimmanci wanda muke shiri shine kai shari'a ƙetare Union African kuma da Canada, inda ma tushen kamfanin yake na Global Atomic wanda yake da Sumida. Shine za mu kai can insha Allah mu yi gwagwarmaya da shi. In shi gwamnatin namu shi ba ruwan shi da mu, ba ruwan shi da hakkin mu, ba ruwan shi da rayuwar mu, ya fi son yan kuɗaɗen da zai kama ya sa aljihun shi. Babu likita, sai da a sa ma mutane ciwo da cuta da menene, a tashi a tai babu komi. An aga da sun ba su amfana ba, ba su ake ɗauka cikin aiki ba, ba komi ake yi ba. Don kuwa wannan haraka ita ce muka ce ta isa, ya kamata a sake ta iske mutane suna da shugufofin, suna zamne, suna da awakinsu, akwai abubuwa da yawa wanda aka iske ba a ba da komi ba. Kenan duk za a tattaka su a tai a wuce kawai haka nan shine.
Alhaji Alhassan Barka kenan. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wani jirgin kwale-kwale ɗauke da 'yanci rani fiye da 150 ya nutse a gaɓar ruwan Senegal, inda ake fargabar mutuwan da dama daga cikin mutanen da ke ciki bayan nasarar tsamo gawawwakin mutum shida kaɗai da aka yi. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
Kafofin yaɗa labarai a Senegal sun ce sa'o'i kalilan mai da jirgin ya bar gabar teku a ƙasar daga garin Bone ya nutse a cikin ruwa bayan tafiyar kilomita 4 kaɗai a kan teku. Ko da yake an yi nasarar ceto mutane huɗu da ransu. Rahotanni sun ce 'yanci ranar waɗanda suka kama hanyar wannan balaguro zuwa Turai a cikin wani jirgin kwale-kwale na katako irin na masunta da ake aikin kamun kifi da shi sun nutse a tekun ne saboda nauyin da suka yi wa jirgin. Kawo yanzu gawarwakin mutane shida aka tsamo, yayin da gawarwakin 'yanci rani fiye da 100 suka yi batan dabo a cikin ruwa. Rundunar sojin ruwan Senegal wada dakarunta ne suka gano hadarin jirgin tare da nasarar ceto mutum huɗu da ransu da kuma tsamo gawarwakin wasu mutum shida. Ta ce yanzu haka tana kan aikin lalube idan tsamo gawarwakin da suka nutse a ruwan da kuma yiwuwar ceto waɗanda ke da sauran lumfashi. Tun a yammacin Lahadin da ta gabata ne hadarin ya faru a wani yanayi da alƙalma ke nuna ƙaruwar 'yanci ranar da ke bin wannan hanya zuwa tsibirin Kanar a Spain don samun rayuwa mai inganci a Turai.
Ma'aikatar kula da harkokin shari'ar Liberia ta ce fursunoni 47 ne suka tsere daga gidan yari, inda ta ce tana nan tana ɗaukar matakan da suka kamata don sake kamo su. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana cewar tana bincike game da bayanan da ta samu waɗanda ke nuna cewar Iran ta aika wato ta aikewa Rasha makamai masu linzami a yaƙin da ƙasar ke ci gaba da yi da Ukraine, batun da tuni Tehran ta musanta, ko da ke har zuwa yanzu Moscow bata musanta zargin da aka yi mata ba. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun a jiya Litinin ƙungiyar ta EU ta ce ta samu gamsassun bayanai da ke nuni da cewa Iran ta aiki da tarin makamai Rasha, ciki har da masu linzamai, ƙasa da mako guda bayan Amurka ta yi makamancin zargin ba tare da bayyana inda ta samu cikakken bayanai ba. Tun dai Iran ta musanta kalaman na EU, yayin da ɓangare guda Ukraine ta yi sammacin jakadan Tehran a Kyiv daidai lokacin da kawo yanzu Moscow bata musanta zargin ba, haka zalika bata bayyana karɓar makaman ba. Kakakin EU Peter Stano ya bayyana cewa bayanai da suka samu ya bayyana tabbacin cewa Tehran ta aiki da makamai zuwa Moscow don ci gaba da taimakawa Putin ci gaba da yaƙi a Kyiv, batun da ƙungiyar tarayyar Turai ke cewa ta bi diddigi bayanan da suka tabbatar da gaskiyar su. Sai dai kakakin harkokin ƙasar wajen Iran Nasir Kamani ya yi watsi da zarge-zargen waɗanda ya bayyana cewa marasa tushe. Wannan dai ba shine karo na farko da ƙasashen yammacin ke zargin Iran da taimakawa Rasha da makamai ba.
To labaran sun zo muku ne daga sashen Hausa na Radio France International.